Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan ɗan ƙara ma bayani game da wannan mining ɗin da muka yi. Na san mutane da yawa sun yi suna cewa ina makomarsu, ina kuma kuɗaɗen su misali, ko kuma suna da token ɗin a hannu har yanzu ya ƙi ƙara daraja ko wani abu makamancin haka. To yanzu dai gaskiya kasuwa tana ɗan motsa, shi kanshi token ɗin yana motsa. Amma bari in nuna maka wani tsare-tsare da shi su waɗannan mutanen suka yi wanda hakan zai ƙara kwantar ma da hankali. Wannan shine kamar yadda kake gani, gashi nan Not Pixel, gashi ina da guda 288, ga adadin abin da yake harba mun sakamakon kasuwar tana motsawa, shine dalilin da ya sa shi ma yake wannan motsawar yake ƙara daraja. Bari mu shiga cikin Telegram ɗin sai ka biyo ni ka gani. Muka shiga cikin Telegram kamar hakan nan. Kama a cikin Telegram. Ka tabbata da ka yi liking ɗin bidiyon nan. Idan kana da wani tambaya da ta shafi Not Pixel ko wani mining wanda ka yi bashi effort da yawa ka rasa ya za ka mishi yanzu, to za ka iya gaya mun a comment section. Ni kuma in Allah ya yarda zan maka bidiyo. Wannan ma wani ne ya tambaya ya ce a masa bidiyo, shi ya sa nake yi wannan bidiyo. Ka gani, wannan shine bot ɗin kamar yadda kake gani. Sabida haka za mu shige shi. Yauwa, sai mu danna get started nan gurin da aka ce started. Yauwa, sai mu taɓa gurin kamar haka. Yauwa, za mu buɗe, za ka ga tsare-tsaren su. Waƴannan tsare-tsaren to in Allah ya yarda dai in dai abin da suke wannan yayi, to lokaci kaɗan za su faɗa na wannan listing ɗin shi a exchanger, wanda shine dama mu abin da muke so mu fara ganin shi a exchanger, duk da yanzu ya ɗan yi nauyi. Abin da sai da ya zo a 0.7, to yanzu yana 0.1, kuma wai a hakan ma yayi daraja. Wancan sai da ya harba wajen dala 100 da wani abu, to yanzu gashi yana nuna dala 35. Duk da haka dai is not bad, 35 da ɗigunguna. To idan ya buɗe, in kana so ka ga me ina ka dosa nan ɗin nan, gashi nan PX, to sai ka rubuta sai ka shiga gurin. In ka shiga a nan gurin za ka ga farashinsa a na wannan shine farashinsa. Oh my God, ya tafi da mu Coin Market Cap. Bari mu dawo. Yauwa. Wannan shine farashinsa a cikin Coin Market Cap da kuma wannan Coin Gecko za a ce kenan. Ka gani, ga adadin market cap ɗin shi nan. Adadin kuɗin da ke kan shi kenan, ga volume a 166,000. To misali wannan a yanzu kenan, wannan farashin da yake yanzu kenan. Wannan shine kamar ka ce adadin total supply ɗinsa da circulation ɗin shi a hannun mutane. 100% yana hannun mutane cycle ɗin shi. Sannan kuma a wannan wa yake da suna community su ne suka da 80%. Ka gane, team ɗin suke da 8% gaba ɗaya team ɗin. Kaga team suna da 8% sannan kuma liquidity a sa 5%, marketing 7%. Kaga ba zai yiwu kai tsaye su bashi wa'yannan kuɗaɗen mutane su zo su dumfa coin ba. Wannan abin da ya faru a lokacin TGE kenan nan ɗin nan. Abin da ya faru a lokacin da aka yi gaba ɗaya token generation. To idan ka taɓa yanzu, yanzu community su ne suke da 71.15%. Sannan kuma team ɗinsu da suna da ina tunanin 5% ko suna da 5%, to yanzu gashi ya koma 8%. Ga liquidity nan yana nan a yacce yake, ga marketing nan yana da 7%. To ƙasa misali bari ka gani ko in ce gefe. Yauwa. Wannan shine adadin da suka ƙone. Ka gane? Notcoin ma an mashi wannan ƙone-ƙonen. An masa wannan ƙone-ƙonen. Wannan ƙone-ƙonen da suka yi shine ya ƙara masa daraja. Ka gane? To ga guda miliyan 5 sun ƙona, sannan kuma ga adadin kuɗin da su a kamfanin suka ƙara siya, dala miliyan 10 suka ƙara zuba masa. Wanda shine har ya kai da sun mallaki a wannan percentage ɗin. Sabida har yanzu mutane yana hannun mutane. Shi ya sa za ka ga ya ƙi daraja kuma sun ƙi saka shi a exchanger.
In ba mu manta ba, lokacin da aka sake allocation, aka ya zamana an sake shi, mutane za su iya siyarwa. Abin da Sasha ya ce, ya san cewa mutane da yawa za su siyar da token ɗinsu. To duk wanda ya ga zai siyar, ya ce masa da Allah zai iya siyarwa. To ka ga wannan dama ce, idan kana da shi za ka iya ci gaba da holding ɗin abunka. Ka gane? Ni dai nawa gashi nan bana jin komai dan na yi holding ɗin shi ko kaɗan, sabida ina ganin abu ne wanda yake da future. Kuma dalilin da ya sa har yau suka ƙi su ƙara masa liquidity, su ya zamana su ma sun ƙara karɓar shi da yawa. Suna so mutane su ɗan rabu da shi kaɗan, sai ya zamana sun ƙwace, ya zamana su ne yana hannunsu ba hannun community gaba ɗaya ba. Sabida community, maganar gaskiya, suna dumpa token. Kaga yanzu misali da yana 0.7, su zo su danna masa kuɗi, mutane su kwashe waƴannan kuɗaɗen da aka saka a bar su da shit. Tunda a lokacin da ya fito, ka gani can sama nan gurin abin da yake nuna dai 0.5 yake nuna, amma 0.7 ne, 0.7 ne. Ko da 0.5 ɗin ne ma, bari ka ga abin da zai faru. Idan muka ce, bari ka gani, wace 0.5 times 280. Kaga idan haka ne a lokacin nan, kaga ina da $140 kenan. $140 har to, amma sai da ya je 0.7, 0.7 times 280. Kaga zan samu $201 kenan. Wanda kuma ana harsashen ba zai tsaya wai a dala irin wai dala haka 0.70, zai kai kamar irin dala ɗaya, biyu, uku haka sama gaskiya, tunda abu ne wanda yake ba wai na wannan ba, na ƙananan mutane, na Sasha ne mai Notcoin. To kaga kuwa in dai za su yi token, ba sa yin token ɗin banza. Mun kula da Notcoin, Dogs, Ton, duka ba wai coins ne na shashanci ba. Shi ma wannan sabida ba a yi listing ɗin shi a exchanger ba, shi yasa har yanzu muke ganin kamar da sauran rina a kaba, kamar abun ba inda zai je, wasu suke ta tsorata, suke ta siyar da abubuwan ɗinsu. To wannan dai shi ne. Idan ka ga wani abu a cikin bidiyon nan wanda kake da tambaya a kansa ko wani project, za ka iya ajiye min tambayar ka a comment section. Na gode, sai anjima.